Michal Probierz ya ajiye aikinsa a matsayin kocin ƙasar Poland. Wannan ya biyo bayan kalaman da ɗan wasa Robert Lewandowski ya yi ne a ranar Lahadi, inda ya ce ba zai sake wakiltar ƙasar Poland ba muddin Michal Probierz ya ci gaba da jagorantar tawagar. Ƙungiyar Liverpool sun shirya tattaunawa kan sayar da ɗan wasa Luis Diaz, amma suna buƙatar euro miliyan 30 ne. Su kuma ƙungiyar Barcelona ba su da niyyar biyar wannan adadin, amma suna da ƙwarin gwiwa za su iya cimma wannan yarjejeniya. A halin yanzu dai ƙungiyar Barcelona sun kafa iyaka a yarjejeniyar sayan ɗan wasan, inda suka ce ba za su iya biyan fiye da euro miliyan 60 ba. Dan wasa Franco Mastantuono zai koma ƙungiyar Real Madrid, wannan ya riga da ya tabbata, kuma sanarwa ta hukuma na dab da fitowa. An tabbatar da cewa ɗan wasa Darwin Nunez zai bar ƙungiyar Liverpool a wannan bazarar, kuma ƙungiyar Atletico Madrid sun tuntuɓi ƙungiyar Liverpool a hukumance domin sanin sharuɗan da ake buƙata kafin su yi yunƙurin sayan ɗan wasan. Dan wasa Marc Bernal yana matakin ƙarshe a murmurewarsa, kuma zai kasance a shirye don fara atisayen bazara tare da ƙungiyar Barcelona. Dan wasa Ivan Perisic ya yanke shawarar zai jira ƙungiyar Barcelona su yanke hukunci kafin ya yanke nasa hukuncin. Club din na duba ko za su ɗauki sabon ɗan wasan gaban ko kuma a'a. Rahotanni sun tabbatar da cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Atletico Madrid, wato ɗan wasa Nico Williams, ya nuna buƙatar sa na komawa ƙungiyar Bayern Munich, kuma halin yanzu an riga an shirya ganawa tsakanin wakilan ɗan wasan da kuma ƙungiyar Bayern Munich. Maganar sabon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid, wato ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, idan aka zo maganar passing, zallan passing kawai daga ɗan baya, ba lallai bane ka iya kiran sunan ɗan wasan baya guda ɗaya da yafi wannan ɗan wasan. Amma na saka bidiyoyin highlight ɗinsa musamman na passing a story ɗina yanzu yanzu nan, za ku iya dubawa don ku tabbatar da hakan. A huta lafiya. Yanzu fa da kwai babbar matsala game da gasar Club World Cup da za a fara ranar Lahadi. Matsalar ita ce FIFA na fuskantar ƙalubale wajen cike filin wasa na buɗe gasar, inda ƙungiyar Inter Miami na ɗan wasa Lionel Messi za ta kara da ƙungiyar Al Ahly. Matsalar ita ce filin wasan Hard Rock Stadium na da damar kujeru 65,000, amma ƙasa da 20,000 ne kawai aka samu aka sayar. So domin magance wannan matsalar, yanzu FIFA ta haɗa kai da jami'ar Miami Dade College wadda ke da ɗalibai 100,000. Duk ɗalibin da ya sai tiket guda ɗaya za a ba shi ƙarin kyautar tiket guda huɗu, kuma farashin tiket guda ɗaya ya kai euro 3.5. Shugaban FIFA Gianni Infantino ya ce za mu cike filin kuma yanayin zai kasance abin kallo. Ya ce gaskiya har yanzu akwai tikiti, amma nan da 'yan kwanaki masu zuwa za mu sayar da tikiti da yawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta nemi sayar da ɗan wasa Pau Victor a wannan bazarar, in ji rahoton Sport. Shugaban La Liga Javier Tebas ya amince cewa ƙungiyar Barcelona za ta iya buga wasannin ta huɗu na farko a waje, amma bayan haka dole ne su fara yin wasa a gida, ba za a ƙara musu ba, in ji rahoton Sport. Ƙungiyar ƙasar Brazil ta samu tikitin zuwa gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick na son ɗaukar ɗan wasa Ivan Perisic, kuma zai zo ne a matsayin ɗan wasan kyauta, kuma albashinsa ba zai zama matsala ba. Ko da ko Barcelona sun samu damar ɗaukar ɗan wasan, ba zai hana su ci gaba da neman ɗan wasa Luis Diaz ba. An sauya ɗan wasa Vinicius Junior ne daga wasan da suka kara a daren yau sakamakon jin ciwon hamstring. Ƙungiyar ƙasar Senegal ta zama ƙungiyar Afirka ta farko da ta doke ƙungiyar ƙasar Ingila ta maza, inda hakan ya zama rashin nasara ta farko ga Thomas Tuchel, wato sabon kocin ƙungiyar ƙasar Ingila. Ta tabbata ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli ta kammala yarjejeniya don ɗaukar ɗan wasa Kevin De Bruyne daga ƙungiyar Manchester City. Fabrizio ya ce an riga an kammala komai da komai, kuma an tsara gwajin lafiya a ranar Alhamis. Kwangila na tsawon shekaru 2 tare da zaɓen ƙari. Wannan babban ɗaukar ɗan wasa ne ga ƙungiyar Napoli, Fabrizio ya ce, kuma suna shirin ƙara wasu sabbin 'yan wasa. Gaskiya muna ta ƙungiyar Napoli murna. Yanzu komawar ɗan wasa Florian Wirtz zuwa ƙungiyar Liverpool fa ta kafa tarihi da dama. Kun ga shine mafi tsadan sayarwa a tarihin Bundesliga, shine mafi tsadan ɗaukar ɗan wasa a tarihin ƙungiyar Liverpool, shine kuma mafi tsadan ɗaukar ɗan wasa a tarihin gasar Premier League baki ɗaya. Kada fa ku mance ƙungiyar Bayer Leverkusen sun siyo Florian Wirtz ne daga ƙungiyar Cologne a shekarar 2020 kan euro 200,000 kacal, amma kuma suka sayarwa ƙungiyar Liverpool kan euro miliyan 150. Wannan fa ƙwarewa ce tsab, daga euro 200,000 zuwa euro miliyan 150. Ɗan wasa Robert Lewandowski ya zargi kocin ƙasar Poland da cin amanarsa bayan da aka cire shi a matsayin kaftin, sannan kuma kocin ya maye gurbinsa da ɗan wasa Piotr Zielinski. Lewandowski ya mayar da martani a kafar sada zumunta cikin mintuna 39, inda yake cewa ba zai sake buga wasa ƙarƙashin Probierz ba. Sannan daga baya ya bayyana dalilin da ya sa ya yanke wannan shawarar a wata hirar da yi da jaridar Sport Fati. Lewandowski ya ce yadda aka sanar da ni abin ya bani mamaki, ina ganin waɗannan abubuwa ya kamata a yi su ta hanya mai kyau, an sanar da ni ne ta hanyar waya kawai. Ya ce hakan bai kamata ba, kocin ya ci amana ta.
Dan wasa Cristiano Ronaldo ya ce a ganinsa wadda ya fi cancanta ya lashe kyautar Ballon d'Or shine wadda ya lashe gasar Champions League. Ya ce yana ganin wannan kyautar ta fara rasa kimarta. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, Ronaldo ya ce ɗansa da kuma ɗan wasa Lamine Yamal, ya ce suna kama sosai, launin fatar jikinsu, yadda rana ya sauya musu fata da kuma salon sumansu. Ya ce kuma shekaru 3 kacal ne tsakaninsu. Ya ce da shi da ɗansa suna matuƙar son ɗan wasa Lamine Yamal. Ronaldo ya ce ban cika yarda da lambobin yabo na mutum ɗaya ba a yanzu, wato individual award. Ya ce na san abin da ke faruwa a bayan fage kuma na san yadda abubuwa ke gudana. Ronaldo ya ce ɗan wasa Lamine Yamal yana ƙoƙari sosai, ya ce yana amfani da baiwarsa yadda ya kamata. Ya ce a bar wannan yaron ya girma da kyau. Kada a matsa masa lamba da yawa, a bar shi ya yi rayuwarsa cikin kwanciyar hankali. Ya ce ya ci gaba da girma da kyau. A karawar daren jiya, ɗan wasa Lamine Yamal ya yi iya ƙoƙarinsa don wuce ɗan wasa Nuno Mendes, amma Nuno Mendes ya hana shi yin motsi a wasan. Haka zalika, wasannin da suka gabata na gasar Champions League, ɗan wasa Nuno Mendes ya daƙile ɗan wasa Mohamed Salah, ya sake daƙile ɗan wasa Bukayo Saka a wasannin da suka kara na gasar Champions League.